Ya yi ta bayanansa, Allah saka mai da alkhairi. Har ma ya tsallaka ya je ya faɗi wasu abubuwa a kaina wanda gaskiya ban kai haka ba, kuma ina fatan Allah ya sa na fi yadda yake tsammani ko yadda yake fata. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, shi wannan wuri na karatu yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar saurarawa. Sannan wanda suke da tambayoyi za su yi, sai su rubuto don a tashi su kafin mu kai ga lokacin amsa tambayoyi. Da agaji da kuke ajiye mutane, ko ajiye su cikin tsari da shiri mai kyau, sannan kuma a koya musu ladabin zama a masallaci. Ba a surutu, ba a ɗaukan waya, ba a zance da ƙawa ko abokiya. Allah ya samu dace. Kasancewar mafi rinjayen wanda suke gabana iyayena ne mata, zan so ne amfani da wannan dama wajen tattaunawa da mu akan yaya za mu inganta rayuwar aure, tunda aure aka yi, ya za mu kori matsaloli da suke kawo mace-macen aure a ƙasar Hausa yau. Ana ɗaura aure da yawa, da ta fatiha, da ta salati, a ta raba goro, a ta bikin kuwa, a ci abinci, a kashe kuɗi, a yi duk abin da za a yi. Amma magana ta gaskiya, iyaye kuna da rauni, kuna da sakaci na rashin raka auren 'ya'yanku ku hana shi mutuwa. Wani ya ce bai sani ba, mace-macen da ake yi, mace-macen aure da mace-macen mutane, wanne ya fi yawa ne? Tsakanin mutuwar aure da mutuwar mutane, wanne ne ya fi aukuwa a cikin wannan al'umma? To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakeel, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babban abin da zai zauna da mu lafiya a cikin gidajen mu na aure, ya ku iyaye na maza da mata, shine mutum ya kula da iyalinsa. Al-ihtimamu bil usra ihtimaman balighan, kulawa da iyalin mutum, a kula da aƙidarsu, a kula da tarbiyya, a nisantar da su daga bidiyoyi, a ɗora su akan sunna da shari'a. Duk lokacin da mutum ya yi gida amma bai mai da hankali wajen kulawa da gidansa ba, to dole gidan da wata rana sai ya rushe. Haka duk wanda ya yi aure ko ya aurar, idan bai kula da auren ba, shi a karan kansa ko kuma iyayen ba su kula da auren da suka yi na 'ya'yansu ba, to tabbas wannan aure yana kan hanyar lalacewa da mutuwa. Wanda wannan shi ne ba masu malamai suna gaya mana cewa ba a son saki, hatta idan an yi saki ɗaya sai al'arshin Ubangiji ta girgiza. To amma kun fi mai da hankali akan kashe kuɗi idan za ku yi aure, a yi anko in za a yi aure, a ci abinci, wasu ma da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, amma ba a fiye zuwa ana yi wa matan da angon nasiha cewa ku yi haƙuri da junanku, kada mu ji labarin auren da ya mutu ba. Ni dai a ƙarancin shekaru na, abin da na sani a da, iyayenmu da kakanni, za ka iya nuna mace guda ɗaya ka ce wannan matar yau aurenta shekara 50 ba ta taɓa yin yaji ba. Amma yanzu don Allah, 'ya'yan da muke aurarwa, akwai wata yarinya da take jin cewa, ko akwai wani ango da yake jin cewa an ɗaura aurensa da matarsa za su shekara 50 ba su rabu ba? Yana da wahala, ba a ma tunanin haka, kawai ana tunanin ne wani ne.
Wani ma yana auren ki ne don ya gwada ki, ya gwada hankalinki, ya gwada tunaninki. Da haka mace-macen aure yau a ƙasar Hausa Fulani abu ya ɓaci, muni ya wuce duk yadda kuke tsammani. Amma me ya jawo mana? Rashin kulawa da addini a cikin gidajen. Yanzu kaɗan ne daga cikin ku idan za su yi aure suke cewa a yi walima ko a yi nasiha. Da yawan ku gidan kiɗa da gidan rawa kuke tafiya. Yaya za a yi auren da aka cika shi da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe ya albarka? Ga kashe kuɗi ta hanyar haram, ga zinace-zinace da ake a wasu auren. A ta dalilin aurenki an lalata 'yan mata, ƙananan yara 'yan mata barkatai, saboda maɓarnata, mufsidai, fasikai sun shigo cikin harkar sosai. Daga ɗaukar amarya kaɗai ana ɗiban yara 'yan mata a tafi da su a je a lalato su, saboda ba addini. Gargajiya ta cika mana harkar auratayyar mu, kuma ba a fiye kula da me Allah ya ce, me annabi ya ce ba a lokacin da ake bikin aure. Da ku gina gidanku da iyalanku akan aƙida ta musulunci. Mijin ya yi karatu, mata ma ta yi karatu, kuma a je makaranta. Duk auren da aka gina shi akan wannan tsari, mijin na zuwa makaranta, matar ma na zuwa makaranta, to za ku ga auren yana albarka kuma yana hayayyafa kuma yana daɗewa. Amma matuƙar kuka zauna ba kwa zuwa makaranta, ba kwa jin wa'azi, ba kwa kaza, ba kwa kaza, to shaiɗan zai bari zai shiga tsakanin ku ya raba tsakanin ku. Riko da aƙidar salafus salih, magabata na ƙwarai, alkitabu wa sunna, alqur'ani da sunna. A zaman aure yana da tasiri wajen dawwamar da aure ya zauna lafiya. Aƙida ta ƙwarai, wa tamassuku bil kitabi was sunna, qala Allah, qala Rasulullah. Duk abin da ya faru sai a ce Allah ya ce, annabi ya ce, wallahi za ku kori shaiɗan a gidanku. Amma matuƙar kuka gina gidanku ba Allah ba annabi a cikin gidan, to ku tabbatar auren ku yana hanyar mutuwa. Dama muna magana ne akan me yake kakkashe wa mata auren su. Gidan da ba a kiran Allah, ba a kiran annabi. Idan rai ya ɓaci ba a tuno Qur'ani, ba a tuno hadisi. Dole auren ku ba zai zauna lafiya ba, za ku samu damuwa. Kuma hanyar jin Allah ya ce, annabi ya ce shine zuwa makaranta. Wani ƙoƙari kika yi mai gidanki yana zuwa masallaci yana sauraron darasi? Wani ƙoƙari kika yi, hajiya, mai gidanki yana da wani shafi na Facebook ko WhatsApp da yake sauraron wa'azi da darasi? Wani ƙoƙari kika yi masa? Ko kina kina zaman cin arziki ne? Ko kina zaman kawai ke cikin shafi goshi da ki hayayyafa? Da yawan kuma su fiye tunani akan wannan ba. Kuma zaman auren nan wallahi cuɗe ni cuɗe ka ne. Sai kin taimaki mijinki, sai mijinki ya taimake ki. Abu na gaba da ya kamata iyaye a mai da hankali a kai shine husnul ikhtiyar, kyakkyawan zaɓi. Lallai a taimaki ɗa kafin ya yi aure ya darje ya zaɓi macen ƙwarai da yake so. Na ce ya darje saboda lokaci ne na darjewa. A daina yi wa yara gaggawa a haɗa su da 'ya'ya ba a binciki tarbiyyar 'ya'ya matan ba. Muna da matsaloli masu tarin yawa da muke fuskanta yau a ƙasar mu ta Hausa Fulani dangane da mutuwar aure da lalacewarsa, kuma sababin shine ba a yi zaɓi na ƙwarai ba. Mahaifiyarka kawai sai ta ga wata ƙanwarta tana da 'ya, ba binciki tarbiyyarta ba, ba binciki aƙidarta ba, ba binciki kamewarta ba, sai a ce ai auren gida za a muku. Ka je maza ka duba wancan, kai ita za ka aura. Ya ce wallahi malam ba na son ta. Wallahi malam ko ganin ta ne sai raina ya ɓaci. Amma mahaifiyata ta ce dole ita zan aura. Babana ma ya ce ka bi mahaifiyarka.
Ya ce, malam, ya za a yi zaman aure mai daɗi a wannan? Ba na son ta, ba na son ta, ba na son ta, ba ta yi mun ba. Ni ina da wanda nake so. Hajiya, ke da kike kallo na, dan Allah wannan abin da kike kin kyauta, kin yi adalci? Idan za ki siya atamfa sai kin lalle kin zaɓa. Takalmi in aka kawo miki sai kin zaɓa. Abinci aka kawo miki sai kin zaɓa. Sutura aka baki sai kin zaɓa. Mace abokiyar zama shekara 100, shekara kaza, 30 ɗin banza, shi ke kawai sai a rinka ba yaro a ce dole ya auri wannan. Abin da nake so ku gane, kowane namiji akwai wani dalili da yake sa ya nemi mace ya aure ta. Annabi ma ya ba da labari a hadisi, tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, fadfar bi dhati dini taribat yadaka. Wannan labari annabi ya bayar ɗabi'a mutane wajen yin aure. Wasu sun zo neman mace suna duba mai kuɗi ko ƴar mai kuɗi sai su aura. Wani in ya zo ‘yan dangi yake dubawa, mai nasaba, ‘yar wane, jikan wane, tattaɓa kunnen wane, ‘yan asali a gari. Wani in ya zo kyakkyawa yake dubawa, sai ya darje ya zaɓi wacce take ita ce ta fi kowa kyau. Wani in ya zo addini yake dubawa, baya duba waɗancan abubuwan gaba ɗaya. Wani kuma yana haɗawa da addini da waɗancan sifofin. Annabi ya ce, na ba ku zaɓi, fadfar bi dhati dini taribat yadak. Ka ribata da mai addini, sai hannunka ya shafi turbaya, ma'ana hannunka ya samu alkhairi, sai ka albarkata a rayuwarka. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce zai yi aure ko ya yi aure. Annabi ya ce, a nazarta ilaiha, ka ganta? Sai ce, a'a, ban kalle ta ba. Manzo Allah ce, farji fanzur ilaiha, fa inna fi a'yunil ansari shay'a. Koma ka je ka kalle ta, koma ka je ka ganta, saboda a cikin idon matan Madina akwai wani abu. Daga nan malamai masu sharhin hadisi suka ce wannan hadisin yana nuna wani abu, yana nuna mana cewa ashe namiji yana da hakki idan zai yi aure a ba shi dama ya ga matar da zai aura, kamar yadda ita ma tana da hakki idan za ta yi aure a ba ta dama ta ga mijin da za ta aura. Ya za a tukuikuye wa mutum yarinya bai ganta ba, bai ga abin da zai ɗauki hankalinsa a jikinta ba, a ce je aure ta? Wani mutum yana duba mace don idonta kawai yake aurenta. Wani yatsanta na hannu ko na ƙafa, wani hancinta, wani bakinta, wani fuskarta, wani dirin halittarta, wani kaza, wani kaza. Kowane namiji akwai irin nau'in matar da yake so. Wani shi doguwa yake so, shi ba ya son gajeriya, da a bashi gajeriya ko kyauta ne gwanda ya haƙura. Wani kuma ya fi son gajeriya. Haka Allah ya yi wasu dogaye, wasu gajeru, kowa da wanda zai zaɓa. Wani shi dogo ne amma ya fi son gajeriyar mace. Wani fara yake so, wani kuma baya son farar mace, baƙa yake so. Ko kwanan nan wani ya ce min yana so zai aure amma bai son farar mace, shi ya fi son baƙa. Kowa da ra'ayinsa. Wani ya fi son wayayyiya, mai zazzare ido, an zo zance ta ta kwantar ido, gwala-gwala, ya fi son irin wannan wayayyu. Wani kuma ya fi son ya samu bagidajiya, tosasshiya, wanda bata san komai ba. Ya ce, malam, gwanda in auri bagidajiya da bata san komai ba, in wayar mata da kaina a gidana. Amma an ka ɗauko mai zare ido, in ba sa'a ba sai ta yi wajen da kai. Kowa da irin ra'ayinsa. Yanzu wani sai mai digiri yake nema, duk kyanta in dai ba ta da digiri ba zai aure ta ba. Wani kuma duk kyan mace in ta yi digiri to ba zai aure ta ba. Wani ya sakandare yake nema. Kai, wani ma ya fi son ma ya samu wacce ta fara yin sakandare ma bata gama ba, ta ƙarasa a gidansa. Kenan kowa yana da ra'ayi. Da haka ku rinka ba wa 'ya'yanku damar su zaɓi matan da suke so. Duk mace da take babbar mace ce mai tunani, takan ce wa yaro, je ka duba ka gani. Saboda ba lallai ne a Da take so kai ma kana so ba. Ku riƙe wannan. Haka kuma auren dole da ake yi wa mata, ina magana ne akan husnul ikhtiyar. Da cikin dalilai da suke kashe aure, rashin zaɓi mai kyau. Akwai iyayen da suke wa matansu auren, 'ya'yansu auren dole, 'ya'ya mata. Namiji dai gaskiya ba a fiye mai ba, ana yi amma ba yawa. Iyaye na mata, kar a haɗa kai da ku a yi wa 'ya'yanku aure na dole. Wallahi akwai damuwa. Kuma ba ma auren dole ba, ko da irin auren dangi ɗin nan, auren yan uwa, sai aka ga bari a haɗa wance da wani, amma aka lura wani bai ma damu da ita ba, bai fiye kiranta a waya ba, bai fiye zuwa suna gaisawa ba, baya mata abin arziki, baya mata kaza, baya mata kaza. Sai ku ce to ya za a yi, a dai samu a je dai a yi, sai a daidaita a can. A'a, ai da kun ga bai nuna damuwarsa ba, ku ce a haƙura. Muna da cases masu tarin yawa na irin wannan matan da suke kuskura suka auri mazan da ba su samu da su ba, wallahi zaman bauta suke. Duk macen da ta kuskura ta faɗa a hannun wani namijin da baya son ta, baya yin ta, biyayya ga iyaye ya sa ya aure ta, ko kuma wata manufa ya sa ya aure ta, to za ta yi zaman wulakanci a gidan shi. Za ta zo duk abin da za ta yi masa na burgewa, wallahi baya gani. Ɗan kaɗan za ta yi na laifi, zai mai da shi daga allura, zai mai da shi garma. Ba ga su nan muna gani ba, su ci mutuncin matan, su zagi matan, su wulaƙanta matan, da mace ta yi magana ce wallahi kina ƙara magana, wallahi zan sake ki tafi gidan ubanki. Ka duba irin wannan, ba ma gidan babanta ba, gidan ubanki ya haɗa mata da zagi. A hakan za ta bi shi har ɗaki ta ba shi haƙuri saboda kada ya sake ta. Dan me za ku zo ku irin wannan aure da za ku jefa ƴarku cikin ƙasƙanci da wulaƙanci? Tun da mijin baya so, kun zama liƙe masa, kun liƙe masa saboda ɗan abin duniya da yake da shi. Wannan ba da kyau, wannan kuskure ne. Wani ya auri yarinya, ta zo tana kuka, ta ce malam, yau wata na 5 ya ce ya gaji da ni. Duka duka auren su wallahi wata 5 ya ce ya gaji da ita. Ta ce malam, ba kwanciya, babu shimfiɗa, malam ba abinci, malam ba sakin fuska, malam in ya tafi sai na yi bacci yake dawowa, baya cin abinci na, gashi kuma ni din ma ba na samun abin da nake so na abinci wadatacce. Wata 5 kawai. Na yi magana ya ce in na gaji in tafi gidan iyayena. Dan Allah, wannan yarinyar ɗan shekara 16, 17, ba zalunce ta ba, ina za ta sa kanta? Ki tuna watakila ‘yarki ce, ki tuna watakila ‘yar kishi ki ce, watakila ka tuna ƙanwarka ne ko ‘yarka ne. Da haka a wannan gaba ina muku nasiha, ku daina ainihin takura wa ‘ya'yanku mata saboda biyan buƙatunku na karan kanku, ko ku tura su gidan da ba a san su. Bari mu ku kisar Zainab bint Jahsh da Zaid bin Harisa. Dukan su yara ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yaya, ma'ana a gidansa ya kula da su, ya matso da su. Annabi shi asababin auren, ya haɗa wannan aure na Zainab da Zaidu. Amma da yake babu soyayya tsakanin auren, tun da aka yi auren nan complain annabi yake karɓa, shakawa annabi yake karɓa. Yau Zainab ta zo ta ce Zaidu ya mata kaza, ita wallahi ba ta so. Zaidu ya zo ya ce ya Rasulullahi, ba ta mun kaza, ba ta mun kaza. Annabi yana cewa ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wa amsik alayka zawjak, ka kame matarka. Amma an taƙaice miki, ki duba, annabi ya ba da shawara ya ce ai haƙuri a zauna, amma da yake auren babu soyayya, wallahi wata ran sai gashi zai biya sake Zainab. Ta yi ta yi masa ɗabi'un da dole ma ya sake ta. Kuma idan baki sani ba jiya, komai ma ana iya haƙuri da shi banda wannan. Wallahi idan aka aura wa yarinya mutumin da ba ta so, to kun jefa cikin azaba, shi ma mijin kun jefa cikin azaba. Dan babu shi babu jin daɗi a tattare da ita, babu shi babu samun kwanciyar hankali da nutsuwa a tattare da ita, sannan kuma ba za ta samu ladan aure ba, saboda ba za ta yi mai biyayya ba. Wasu kwaɗayi yake sa suke wa ‘ya'yansu auren dole, wasu kuma neman suna.
Wasu kuma neman a ce ai ‘yarsu ta auruwa ne. Wannan ba shi da kyau, ya kamata ku kiyaye. Malamai suna faɗa, duk lokacin da mutum zai yi aure, to kalli matar ya ga cewa wannan ita ce uwar 'ya'yansa. Ya kalle ta ya ce wannan fa ita ce nan da shekara 50, 70, 60, 100 ma ita ce abokiyar zamansa. Ya rinka ji a ransa cewa wannan fa ya aure ta babu rabuwa. Da haka iyaye na mata, ana yin aure ba da niyyar a rabu ba. Duk auren da aka ɗaura shi ana so a bar shi a ɗaure katamau, ba tare da ya tsinke ko ya balle ko ya mutu ba. Da haka ku yi ƙoƙari ku kare auratayyar ku da auratayyar 'ya'yanku. Matarka ita ce uwar 'ya'yanka, matarka ita ce mawdu'u sirri naka, inda za ka saka sirrinka. Ba wanda ya san sirrin mutum irin matar shi. Musulmi ya sani cewa an tafriqa fi tahqiqi min sifati makhtubatihi, lalle sakaci wajen tabbatar da sifofi na ƙwarai na matar da zai aura, sayu'riduhu ila al-mushkilati, wallahi zai jefa mutum zuwa ga mushkiloli masu tarin yawa. Mushkilatun azima, masa'ib jasima, manya-manyan matsaloli da masifu masu girman gaske. Babban abin da ya kamata a mai da hankali in za a yi aure tsakanin ma'aurata guda biyu akwai attaqwa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tsoron Allah da shi ne ake samun jin daɗin aure. Duk matar da ta auri miji mara tsoron Allah, to ta shirya wulaƙanci da tozarta. Duk mijin da ya auri mace mara tsoron Allah, to bai shirya wa ha'inci da zai gani. Sannan ana kula da as-salah wa din, kyawun hali da kuma addini. Lalle ne duk wacce za ta auri wani, ki auri mai kyakkyawan hali mai addini. Annabi ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'arsa, ku auren masa da yarku. Illa taf'alu, in ku ya kamata kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuka yi ku ba da 'ya'yanku ga masu addini, kuka yi ku ba da 'ya'yanku ga masu ɗabi'a mai kyau, to fitina za ta yaɗu a bayan ƙasa da kuma fasadi mai girman gaske. Na ba ce mai addini baya saba wa Allah ba, ba ce mai addini baya yin wani abu na ba daidai ba a gida, amma an fi samu sauƙin daɗin zamantakewa da mijin da yake da darsan addini, sofanan addini, sama da wanda yake ɗan duniya ne ba da addini gaba ɗaya. Ko matar da ka je ka auro ɗan duniya ce ba ta da addini gaba ki ɗaya. Kuma annabi ne ya zaba mana ya ce mu zaɓi masu addini. Sannan ana lura da mace mai amana. Duk wanda ya aure mace mara amana, to shi ma zai gaba da mushkila, zai gaba da bacin rai da damuwa. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bujiro da amana wa sammai da kasai. Amana sammai da kasai muka bujiro, wallahi sama ta kasa ɗaukar amana hajiya, ƙasa ma ta kasa ɗaukar amana hajiya. Amma ɗan adam ya ɗauka ya ce ni zan yi, amma Allah ce inna kana zaluman jahula, lalle ɗan adam ya kasance mai yawan zaluntar kansa ne mai kuma jahilcin gaske. Mace mara amana labarin ta bai da daɗi malam. Mace mai ha'inci, mace mai yaudara, mara amana ba ta da daɗin zama. Ki ƙoƙari ki zama mai amana da riƙon amana, ƴarki mai amana da riƙon amana, kai ma matar da zaka aura ta zama mai amana da riƙon amana. Mace mara amana ita take zuwa ta kulla alaƙa da wasu maza a waje, ba mijinta na sunna ba. Wanda yau bala'in da muke fuskanta kenan.
Mace tana zaman aurenta da mijinta, amma tana da wani da take keɓe kewa, take ɗauke kewa da shi, take hira da shi, ta kashe kati a kansa, ta ji muryarsa, ta ji daɗi, sannan ta yi bacci. Amma mijinta ya zama banza a wajenta, ba ta ganin girmansa, ba ta ganin kimarsa. Malam, gidaje suna kamawa da wuta, ba daɗin zama. Wataƙila halin mijin ne ba da kyau, wataƙila ita ce maha'inciya, mayaudariya, maciyar amana. Ana zaune dai zaman 'ya'ya kawai, amma ba zama amana ba. Yanzu nan da safe kafin na taso, yanzu nan da safe kafin na fito, wani yaro ya kira ni yana cikin damuwa. "Malam, ka taimaka mu." Me ya same ka? Ya ce wallahi wata yarinya ce kullum sai ta kira ni a waya, ya fi sau bakwai, sau takwas, sau 10, kuma mata aure ce. Na ce ki daina kira na, ya gaya mata. Ta ce dan Allah kai mu haƙuri, a duniya ba wanda nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali da jin muryarsa irin ka. Ku ji da kyau. Amma fa da mijinta, a gidan mijinta take, abincin mijinta ta ci, suturar mijinta ne a jikinta, wayar mijinta ya sai mata, katin mijinta ya sai mata, amma tana buga wani waya, wai sai ta yi masa waya take jin daɗin da za ta iya bacci. Yaro ƙarami ce malam ban taɓa aure ba, na yi, na yi, na yi, kullum sai ta kira. Yanzu irin wannan rayuwar za ku yi? Yanzu wannan amana ne ya ku iyaye mata? Da wacce take amfani da WhatsApp ɗinta tana tura hotunanta, tana matar aure, tana tura hotunansa ga wasu mazaje ko a gurin da ƙawaye. Kin wulaƙanta kanki, kin tozartar da kanki in kika ɗauki hotunan kanki kika yi ta turawa group ɗin ƙawayenki, zuwa suke suna share suna nunawa. Nan da shekara 10, 12, 13, 14, 20, za ki zama kina da jikoki, wala Allah hoton ki yana yawo, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba yana kallon. Ku daina yi. Wannan cin amana ne mace ta ɗauki hotonta tana matar aure ta tura wani. Ke ki ji da kyau, ke da baki aure ba, za ki zo in dai kika riga kika yi aure, to duk wani abu naki na mijinki ne. Kwalliyarki, adonki, muryarki mai daɗi da za ki jiyar da wani, kin ci amana, kin yi yaudara. To abin da ke faruwa kenan yau mata a gidan aure ba su fiye kula da wannan ba. Ina mijinta? Ya ce wallahi malam mijinta yana nan. To ba mamaki kuma laifin mijin ne baya kulawa da ita. Aka mutum ya kamata ku rinka yi maza wa'azi, ba su da kirki, su ma halin su bai da kyau. Suna auren matan nan ba sa masu kulawa. Yanzu wannan yarinyar da zai bincike, me yasa take wannan? Sai aka ce wallahi mijin ne malam baya kula ta. Me ya faru? Shekarunsu ne ba ɗaya ba. Yana da shekara 70 da barkatai, ita tana da shekara 14, 15, 16. Amma saboda mai kuɗi ne, iyayenta suka ɗauke ta suka kai ta gidan shi, suka karɓa sadaki, suka karɓa yan roman abin da zai bayar. Bai da lafiya, wadataccen lafiya, kuma yana da wasu mata. Da haka ba zai taɓa yiwa ba, ƙarfinta da ƙarfinsa ba iri ɗaya ba ne. Ƙarfin sha'awarta da ƙarfin sha'awarsa. Ku rinka tunani ya ku iyaye na mata. Yaya za ku ɗauki yarinya ƙarama a irin wannan lokaci kuma ta ce ba ta so? Ku bari in ta ce tana so ta yarda, wannan ba matsala ba ne. Ba cewa ni haramun mai shekaru ya auri yarinya ba, ba haka na faɗa ba. Amma a bari a yi shi da soyayya. Yanzu akwai yarinyar da ta ce ita ta fi son ma mai shekaru. Kin ga wannan zaɓin ta ne, sai ku bata. Wata kuma ta ce ta fi son saurayi matashi ɗan uwanta, sai ku bata. Da haka yaya za a yi a haɗa kare mai gudu da wanda baya gudu? Ya za a haɗa doki mai gudu da wanda baya gudu a ɗaure su a ce ɗaya ya ja ɗaya? Ya za a yi a ɗaure ka a jikin mota a ce ka bi mota mai gudu? Ba zai yi ba. Da haka abandoning ɗinta ne, ya watsar da ita, baya zuwa yana kula ta. Da haka ta nemi wanda zai rinka kula ta.
Daga nan kuma na tabbatar muku, wallahi fita za ta rinka zuwa yi tana biyan bukatarta. Da haka kuskure ne kuke yi a wajen auratar da 'ya'yanku, sai ku je saboda neman roman duniya ko dan wani ya mallaki kaza, yana da kaza, yana da kaza, shikenan sai a je a ɗauki ya, sai a je a bashi ba tare da lura da yanayin rayuwa ba. Yanzu wani ya riga ya tsufa, duk abin da yarinya za ta zo ta mai na wasanni na barkwanci ba zai yi ba, jikin ba zai ɗauka ba saboda ƙarfinsa ya ƙare. To kin ga kin rage ta wannan yarinya. Wani kuma za ki ga yana da shekarun amma bai da mu'amala, baya iya haƙuri, ya saba da manyan mata yadda suke masa, da haka ba zai iya jure wannan ƙaramar yarinya ba. To kin ga wannan shi ma me ya jawo shi? Auren dole da aka yi wa yarinya, ba ta so aka liƙa ta sai ta aure Alhaji wani saboda yana da abin duniya. To lallai ta ci amana. To amma ku matan kun ci amana ta, ku iyaye. Mace mara amana, ina magana ne akan husnul ikhtiyar. Mace mara amana ita ce za ta rinka zuwa tana sai da abincin gidan mijin, ta sai da abincin mijin. Yau ana fama da wannan masifu da wannan bala'ai. Wallahi mace za ta zo ta buɗe buhun shinkafa yadda kika san alkomi ne ita. Za ta zo ta aunar da shinkafar nan ta mai gidanta ne. Ta sayar da shinkafa, ta sayar da taliya, ta sayar da magi, ta sayar da manja, ba abin da ba ta sayarwa. Mai gida ya ta wahalar cefane, kullum za a ce masa ya ƙare, ya ƙare, ashe wata gafiya ya samu mai ciro. Me yasa? Saboda ya auri mace mara amana. Mace mara amana ita ce wacce ba ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Tana kallon yara suna lalacewa, wallahi ba za ta kula da su ba, ta kanta take kawai. Sai ta ce, "Dan kanku, kowa ya je abin da zai yi, na gaji." A'a, ashe ba ki zama mace cikakkiya ba. Ai tsayawa za ki tsayi daka a buga yara su yi, ke ma ki yi.
Aiki na za ka bani.
Da haka ya ku iyayena mata, ku zama masu amana dan a zaɓe ku. Haka namijin da bai da amana shi ne zai aure ki je yana neman mata saboda bai da amana. Namijin da bai da amana shi ne zai aure ki ba zai ciyar da ke ba saboda ba shi da amana. Shi ne zai aure ki a gaban ki yana chatting da 'yan mata, wanda yau abin da mata suke kuka da shi da yawa cikin masu gida, in akwai mai gida guda 10, wallahi takwas a cikinsu ba sa barin matan suna buɗe wayarsu. Haka ne yana wata kowa kawai suna yarda buɗe wayarsu? Ba sa yarda. To me yasa? Saboda su suka san me suka dora ciki. Da yawa yau idan ka bi maza za ka yi mamaki. Kana ganin mutum da kamala da daraja da mutunci, wallahi idan ya buɗe gallery ɗin wayarsa, in ka rinka ganin hoton 'yan matan da ake turo masa, girma ya zuba. Wannan hotunan su yake kallo da ɗauke kewa. Ina matarsa ta sunna? Ba ta da kima, ba ta da daraja a idansa. Da aka yi kowa ta kashe ki, ita ta harka, shi ma ya je ya harka. Ta yi gaba, ya yi gaba. Namiji mara amana shi zai ci mutunci a gaban 'ya'yanki. Namiji mara amana shi zai ci mutunci a gaban iyayenki. Namiji mara amana shi ne in ya zo zagin ki sai ya haɗa da tsohuwar da ta haife ki ya zaga. Wata ta zo tana mun tambaya, "Malam, ina neman shawara, wallahi za mu yi aure ne da masoyina, mun daɗe muna soyayya da shi, amma ni ina ganin yana da wasu ‘yan ɗabi'u da halaye, ina son ka bani shawara." Na ce, "Me ya dame ki? Me matsalarsa?" Ta ce, "Wallahi malam, mutum ne mafadaci, yana da yawan fushi. In yi fushi sai na yi ta kira, na yi ta kira, na yi ta kira, da ƙyar ya dawo. Sannan ɗan abu kaɗan idan ya gani a tattare da ni ya rinka bala'i kenan.
Na ce ke ‘yata ko ƙanwata, ki rabu da mutumin nan, ki bari ya je ya auri wata ‘yar uwarsa wacce ta dace da ɗabi'a irin tasa. Duk namiji mai saurin fushi yana da wahalar sha'ani. Duk namiji mai yawan faɗa, matarsa ba ta jin daɗin zama a gidan shi. Tsoronsa za ta yi ta yi kullum. To an taɓa irin wannan rayuwa mijin da ce kana tsoronsa kamar yadda kake tsoron kura? Mutum baya da aiki sai faɗa, sai zage-zage, ba rahama, ba jin ƙai, ba tausayi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Alhaji, kullum bakin ka faɗa da zagi, ba a sakin fuska, ba a hira, ba a zama da iyali, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya za a yi rayuwa mai daɗi a haka? Ai ba zai yi a yi rayuwa mai daɗi da faɗa da kara da hantara da cin mutunci ba. Na ce amma in kin ga kina da haƙurin da za ki iya jure masa, soyayyarsa ta mamaye miki zuciyar da duk zagin da zai miki ba za ki ji zagin ba, duk faɗan da zai miki ba za ki ji faɗan ba, to ki je ki aure shi. Wata ta ce wallahi tun da ya zo yau shekara mu kaza, ko ya lamdalla bai taɓa siyowa ya kawo ba. Kun ji wani saurayi kuma ko? An kwashi shekaru, wai fa neman aure yake. Ta ce yalan Bello na bakin titi na wheelbarrow zai bani ₦50 ya siyo mai kyau, ya ce bari ya kawo masoyi ya bai taɓa kawo ba. Ta ce amma a iya tsawon shekarun nan malam, duk ran da ya zo sai na masa girki. Ruwa ma na roba yake sha, baya shan fiya wata ko ruwan rijiya. In daje, in darje in masa girki, amma ko karamci ko kawaici ba shi da shi, bai taɓa kawo ba. Malam, ya za a yi? Na ce ato, ai ya riga ya miki bayanin halinsa, ba sai kin yi fatawa ba. Duk wanda kika kwashi shekaru haka da shi, kika ga ba wannan haske haske, baya ɗan wani baya, sai dai shi ya karɓa a wajenki, amma shi ba zai bayar ba, to ai kin san ba za ki aura. Sai ki duba ki gani in za ki iya auren sa haka ki je kin auri zumbulu kakan marowata. Ya ku samari, wallahi ba burgewa ba ce wai mutum ya zo yana neman yarinya ko yana neman aure, ai ni ban taɓa bata ko kuma ban taɓa bata ba, wallahi tallahi kar gwada hankalin ka, ƙarya kake wallahi. Ka saba wa annabi. Dan manzon Allah cewa sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta dan ku rinka samun soyayya a tsakani. A duniya akwai wanda kake so ka samu soyayya ta sama da yarinya da kake nema? Yanzu ɗan matan wannan zamanin in baka bayarwa, ya za ka mallaka ta? Ai dole sai mutum yana bayarwa. Yarinyar nan tana buƙatar gazal, tana buƙatar jambaki, tana buƙatar hoda. Yarinya ce budurwa, tana buƙatar ɗan chocolate, ɗan biskit mai ɗan kyau, mai ɗan tsada, mai ɗan daɗin taɓawa. Tana buƙatar ɗan abubuwan makulashe. In gari ya yi sanyi da yawa da yamma haka, tana buƙatar abubuwan nan na bakin titi, mangararrun nan, ko ba haka ba ne? Yanzu akwai yarinya budurwa da saurayinta zai siyo mata kaji, gasassun kaji na 5,000, suna ɗumi suna ƙanshi, ya sallama ya miƙa ce a kaiwa suwiti na, ta ƙi karɓa. Akwai wacce za ta ƙi karɓa? A guje za ta karɓa, ta ci babanta ya ci uwarta ma ta ci. Amma sai mutum ya zo ya makale a jikinsa ba zai ba ba. Wai kullum mutum zai zo saurayi ne matashi, sai zan yi gaba a miƙo mai ruwan roba, wataƙila 200 na 300 na 500 aka ba shi, a kawo mai lemon roba, a lemon kwali ya ɗauka shan ne, a yi masa jollof rice da cinyoyin kaza a jiki. Mutum ya tashi ya cinye. Addini ne sai ka tashi ka ɗauke ba za ka ba da wani abu ba. Mutane marasa kirki, marasa tsoron Allah, kwaɗayayyu. A'a, wata ta mun fatawa ta ce ga wata ce ke ki daina yi. Inda ya zo a bushen nan ke ma ki fito a bushe. In ya ce kyamas ki ce ke ma kyamas. In ya bayar ya gani ƙwarai kuwa. Dole sai mun gyara wannan, dan ba daidai ba ne, zalunci ne. A to kai ba za a gwada ka ba.
Ai ka ce gwada ta kake, baka taɓa ba ta ko ba. To kai kuma bari ta gwada ka ta ga cewa za ka ba da kwabon kafin ka aure ta? Kai ma ƙarƙashin gwajin kake, ita ma ƙarƙashin gwajin take. Wani uba malam ya burge ni da ya ga yarinyarsa, yarsa ta fara juya baya wa ɗan matashin da yake neman ta, ta fara ƙin fitowa, tana fushi, tana kaza. Sai je tattauna da uwar, da yake dattijo ne, ya ce yaya wani kam da wance? Sai hajiya ta ce to gashi dai ana ta yi, sai haƙuri. Ta ji mata kenan, sai haƙuri. Ya ce a me ya faru? Ce to tana dai zuwa. To ya aka yi? Matsalarsa tun da yake ya ɗan yi wani abu da zai ɗauki hankalin yarinyar nan a matsayinta na budurwa, ya sai mata wani abu da za ta nuna ƙawayenta, ita ma ta ce masoyinta ne sai mata, bai taɓa yi ba. Biskit da zai siyo yara ƙannanta da yake aike, ku je ku ce wancan wani ya zo. Alhaji, yaron nan bai taɓa sai wa yara ya zo da ɗan biskit ko chocolate ya ce a raba yaran gida, bai taɓa yi ba. Lemo ya ka lemo dozin ɗaya 200 ne, 300, bai taɓa zuwa ya siya. Yau aka ce mahaifiyar yarinyar nan ba ta da lafiya ko wani yana jinya, ko ayaba ya ɗauka kai, bai taɓa yi ba. Amma shi wani masoyi ne, sai shegen zirga-zirga da surutu. Wannan ya kamata in yana zuwa a sati sau biyu a rage masa, a ce ka rinka zuwa duk wata sau ɗaya. To me amfanin zuwan nasa? Ta ce yarinyar nan takan je gurin ƙawayenta suna hira, wancan ta ce wallahi ni nawa yau ya kawo min chocolate, wannan ce ya kawo min biskit ya raba ƙawaye, wannan ce wani ce mai kawo mai daɗi, wannan ce ai ya tafiya ya dawo ya sayo wani agogo mai tsada, wani ce ya sayo min gusto, ya sayo min hoda, ya sayo min gazal, ya sayo min jambaki, ya sayo min kaza. Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata ka rinka shimfiɗa kana bayarwa kafin ka auri 'yar mutane mala. Kar ka ɗauka kawai wannan matan a banza za ka same su, sai ka yi hidima. Kuma na faɗa, annabi ne ce tahadu tahabu, ku bayar da kyauta, duk wanda kake ba shi kyauta wallahi zai so ka. Ku lura yaro ko wanda yake zuwa yana ba shi alawa in zai tafi makaranta ko wani abu, zai ga yana son sa. To yaya mutum zai zo yana neman yarinya zai aure ta baya mata hidima? Ban ce a yi ƙarya ba, ban ce mutum ya ba da sama da abin da ya fi ƙarfinsa ba, amma akwai kyautatawa. Bai taɓa yi ba, ce a'a, ya yi kuskure. Sai ya kira yaron nan, ya ce kai, kai da ke neman wance ko? Ce to kana so ka aure ta? Ce. Ya ce to ka rinka mata hidima, ka rinka kawo mata abubuwa. Ya ce Alhaji, ban gane ba. Ya ce baka fahimta ba? Ya ce in ka zo gidan ba tana kawo maka wani abu ba? Tana kawo maka ruwa kana sha? Ce. Ba taɓa kawo maka abinci ba? Ya ce tana kawo. Ya ce to dan me take kawo maka? Ce a dan Allah. To dan kuma me? Ce saboda ta girmama ni, tana na so ta ƙaunace ta. Sai ce to kai ba ka so ka ba ta wani abu ta ji tana son ka? Yaya tana mace ita ba ta sana'a, ba ta aiki, kullum za ta kashe maka kuɗi kana saurayi, ka zo ka karya kashin kaza ka tafi duk sati, amma kai ba za ka ba da wani abu ba, sai dai ka wanko rigar ka kai karin hula ka zo kana mata ƙarya. Ya ce to idan kana so ka aure ta, ka saki aljihun ka rinka hidima. Yaro ya kira ni a waya, wani ka zo irin abu da kuke ta wa'azi, Allah ya haɗa da suruki mai shegen kwaɗayi, kaza kaza kaza. Ce kai da aka me faru? Ya mun bayani, na ce surukin ka ya fi ka hankali, kuma surukin ka yana kan fatawata. Yaya za ka zo gidan mutane kana neman ta da aure ba ka mata hidima? To wannan yana nuna ko ya aure ta, wallahi ba lallai ne kyautata mata ba. Kuma rayuwa tana buƙatar kyautatawa. Ina gaya muku wannan magana, muna da 'ya'ya mata, muna da ƙanne mata, muna da 'yan uwa mata, muna da yayyenmu mata, muna da zawarawa, muna da 'yan mata, muna da waye. Ba wanda baya so a kyautata masa. Namiji idan ya je aure, neman aure gidan matar da yake, duk hidimar da take masa zuwa yake yana faɗa. Dan me yasa kai ba za ka yi hidima ba? Da haka ku samari matasa da kuke ji na a kusa ko nesa, duk wanda ya shirya zai yi aure ya yi tanadi. In baka shirya ba, ka zauna a sauran gidanku ka kama azumi Litinin da Alhamis, kai tawakkali. Kuma ba wai kwaɗayin duniya ba ne, a'a, Ita rayuwa a tana ginuwa ne da kyautatawa. Wallahi duk wani ɗan adam yana so a kyautata masa. Ba wanda ba kai ko dabba tana so a kyautata mata. Yaya mutum zai zo ba ya kyautatawa? To ku riƙe wannan gaba. To daga cikin kurakuran da ake yi shine rashin duba da zaɓin da manzon Allah ya faɗa. Annabi rahama ya ce, "Idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan ya zo muku wanda kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Idan ba ku yi haka ba, za a samu fitina da barna a bayan ƙasa. Wannan gaba kenan da nake so na mana bayani. Abu na biyu shine iyaye na mata, don Allah a kula da abubuwan da ake na kurakurai a lokacin da aka zo zance. Da shari'a ta ce mutum ya ga matar da zai aura, amma magana ta gaskiya, ɓarnar da ake idan an zo hira, an zo zance, wallahi ɓarnar ta wuce hankali. Ga ku nan a gabana, ku ne kuke sa 'ya'yanku 'yan mata su caɓa kwalliya, su yi ado, su fita da sunan saurayi ya zo. To amma fa ba a ba saurayi dama fa ya je ya taɓa jikin 'yarki ba. Kar wani ya zo wai dan yana neman yarinya da aure ya zo yana rungumar ta, ko yana taɓa jikinta, ko yana yanke mata farce, ko tana ba shi abinci yana ci. Duka wannan shedanci ne, maguzanci ne, rashin addini ne. Amma da yawa daga cikin matasa da 'yan mata, idan ana neman aure ana yi, wataƙila iyayen sun sani ko wataƙila ba su sani ba. Dan Allah mu tuba zuwa ga Allah mu gyara. In muna son auren mu yayi albarka, kada mu yi wannan. Yanzu saurayi sai ya zo ƙato kaya guda, sai ya zo ya zauna. Wai ya kama abinci, wai sai ya zauna, zuba mun ci. Haka zai zo ya yaye uban bakinsa kamar bakin kasuwa. Yarinya tana ɗaukar abinci tana sawa, kuma duk lomar da aka sa sai ya haɗiye ta. Waye ya ce ki bashi abinci? Ya aure ki ne? Wannan mace ce take yi wa mijin da ya aure ta, da yake ba ki da wayo, ba gidajiya ce ke. Yaudarar ki zai, sai ya gama miki wannan kuma ya tsallaka ya je wajen wata. Kar wani saurayi ya zo miki ce sai kin masa wannan. Da wanda zai zo ce a yanke mai farce, ya zo da zaga-zagan faratansa, wai ke za ki yanke masa farce, ya bari sai ya ba da sadaki tukuna. Tausayin ki da nake ji, kan faɗa. Tausayin ki da nake ji, tausayin ki da nake ji shine ya zo ya gama miki wannan kuma ya zo bai aure ki ba. Kuma galiban abin da suke yi kenan. Nana Aisha tana ba da labari cewa ma massat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadu imra'atin qattu. Tunda annabi yake sallallahu alaihi wasallam, hannunsa bai taba hannun wata mace ba kwata kwata. To duk irin wannan abin da ake idan an zo zance, a zo a haɗa kujera da kujera, suna tare, kafaɗar suna taɓa kafaɗarta, ya gama da ke ya kuma yaudare ki. Kuma a lokacin da kuke wannan abu kuna cikin fushin Allah, sai dai ku tuba. Haɗa jiki, zama a kujera guda ɗaya, cin abinci tare, yanke farce wa saurayi, shan minti, wai har da wani shan minti. Rashin tsoron Allah, namiji ya saka bakinsa a fuskar mace ko a hancin mace ko a wani abun mace, yana sumbantar ta ko yana tsotson jikinta. Wai budurwarsa ce wai da yake nema. Ba sadaki, ba salatin annabi, saboda ba ki da daraja, ba ki da kima, ki ba da dama a zo a miki wannan abu. Na gaya muku wannan abu ne ruwan dare, ana yin su da yawa, amma mu tuba zuwa ga Allah idan muna so mu samu albarka a cikin 'ya'yan da za mu aura. Shi yasa duk saurayin da zai zo zance gidan ki hajiya da 'yarki, to a sama musu wurin da ana gani. Kar a shiga falo a sake labule sam. In sun shiga falo, ki daddage labulen kafin ya zo, za mu ki sa daddage labulen gaba ɗaya. Suna zaune ana zaune, da kin ji shiru haka, ki zo ki ɗan yi wani kuluntu, kululu, kululu, ki ɗan taɓa wani abu, ya dai, ya aka yi ne? Da kin ji shiru, ko a tura wani yaro mai zirga-zirga, ko tun a ce ɗauko abu kaza a wuri kaza, su gani ɗan adam yana zirga-zirga a wani. Amma mutum ya zo ya bar yarinya budurwa balagaggiya da yaro balagagge, wai ya zo neman ta, su shiga ɗaki, a tura ƙofa, a sake labule, wai ana hira ana zance. Da ta ji motsi sai ce, "Ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya."
Je duba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Mama ne ta zo za ta wuce. No, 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 no. Bai ba. Shi yasa ake so a yi a fili ƙarara. Kuma inda yadda za a yi jama'a a rage yawan zuwa hirar da zancen nan. Kai, in akwai iyayen da za su yi auren da 'ya'yansu ba a yi wannan ba, wallahi da sun kyauta. Amma magana kullum mutum sai ya zo, wani kawai za a yi kusan hamsu salawati da yake san masallacin unguwarsu, haka kullum sai ya je gidan budurwarsa. Haba da Allah, haba malam. Wani alƙawari ne duk sati sai ya je, wani duk sati biyu sai ya je. Ya danganta ga yadda kuka tarbiyyantar da gidanku, kuka tsara gidanku. Amma abin tambaya, me ake yi idan an je zancen? Shedan ne na uku. Manzo Allah ya ce la yakhluwanna rajulun ko ahadun bi imra'a illa wa thalithuhuma shaytan. Namiji ba zai taba zuwa ya keɓanta da ya mace ba, face wallahi na ukun su shedan ne. Da zarar yarinya ta zo, matashi ya zo, sun haɗu, to na ukun shedan ne. Sai ya rinka cewa duba wurin ta kaza, sai ta rinka cewa kalli wurin sa kaza, sai shedan ya ce dan taɓa wuri kaza, sai shedan ya ce ke ma riƙe masa wuri kaza, sai shedan ya ce daga baya sai a zo a haɗu. Wallahi akwai matar da ta bugo waya take cewa duk ranar da manemin ta zo neman auren ta sai ya zina da ita. Babu ranar banza. Ke ko ina kika sa kanki, kina ina? Ta rufe ta fita daga hayyacinta. So samarin wannan zamani, iyayen da suka rena gidanku, iyayen da za su ci mutuncin ƴarku. Kar wani mai gida ya bari a keta masa gida, a wulakantar masa da tarbiyyarsa, yana raye ba mutuwa ne ba. Duka waɗannan kurakurai ne da ake aikatawa a lokacin neman aure, kuma shi yasa auren bai da albarka. Yanzu wata ta zo daga neman saurayi, bai aure ki bai komai ba, kin je kin caɓa kwalliya, kin cire tsiraicin ki, kin ɗauki hoto da shi, ko kin yi masa hoto kin tura masa, kuma ya zo ya fasa auren ki. Wuf, sai ga shi kin ga hotunan ki a social media. Da irin abubuwan da 'yan mata yau suke wai idan saurayi ya zo neman aure, abinda suke shi ke sai yarinya ta shiga ban ɗaki ta yi kwalliya, ta yi awa guda a ban ɗaki, ta yi minti 40 a gaban miro. Kawai saurayi zai zo neman ta, ta saka munanan kaya, na ce munana na tsiraici, ta cire hijabinta, ta cire kaza ɗinta, ta saka kayan da zai bayyana fitina a jikinta, mamanta a waje, wane ne ɗinta. Wallahi haramun ne wannan. Na'am, ya halatta wanda zai aure ki ya ganki, amma ba cewa aka yi ki je ki te mai tsirara kullum ya zo zance sai kin mai tsirara ba, ba daidai ba ne. Kuma duk uwa mai mutunci ba ta bari ƴarta ta rinka fita gaban samari tana musu wannan. Wata kuma samarin nata ma uku, huɗu, biyar ne, kuma kowa ya zo haka take masa. Ina gaya muku wannan shi ne dalilan da kuke ganin auren baya albarka, sabon Allah da ake a cikinsa. Yanzu malam, ni ba zan iya irga ma iya adadin fatoyi wallahi da nake karɓa na aure da ake na yara 'yan mata wanda aka ta da ciki ba. Kuma duk a wajen zancen da ake masa ciki. Karamar yarinya wallahi wata bata wuce shekara 15, 16 ba, wani ya mata ciki. Saboda sun zo samarin nan yaudarar su suke yi. Yaro zo yana kama hannunki, yaro zo yana rungume ki, yaro zo yana miki kaza, yaro zo yana miki kaza, yana yaudarar ki, bai aure ki ba. Daga nan kawai sai fidda yarinyar hayyacinta, sai lalata ta. Akwai wanda matsiyaci mara kirki, wallahi malam, da wani abu yake zuwa. Malam, ka san yanzu akwai wani turare da ake amfani da shi mai bugarwa, da ya zo kawai fas in ya fesa a fuskar yarinyar ko a hancinta, ƙanshin sai bugar da sai ta fita daga hayyacinta. Wallahi komai sai a yi ta. Kwanciya suke da yara 'yan mata in suka fesa musu wannan abu. Mu a Kano Hizba sun taɓa kama samari masu irin wannan abu a wata shekara. Saurayi ne zai je hira gurin yarinya, kawai sai ya fesa mata wani abu fuskarta, sai ta fita daga hayyacinta. Daga nan kawai sai ta kwanta, daga ta kwanta kawai sai kwanciya a kanta. Haba da Allah, haba da Allah, haba. Yanzu har yanzu ba mu waye ba, har yanzu ba ku farga ba. Afala taqilun? Ba za ku hankalta ba. Mutum ya zo ya yi aure, an zo masa da cikin shege gidansa. Wata ba aurenta za a daura, a ranar da za ta daura auren, wai saboda ba a ba da ita ga wanda take so ba, sai ta buga waya ga shi wanda yake neman ta, bai same ta ba. Ta ce kai maza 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 ka zo, ina son ganin ka. Me ya faru?
Na ce ka zo kawai ka shirya. Wannan yarinya ce budurwa take faɗa. Yana zuwa ta ce zo ka ɗauke ni mutum. Samu duk wani hotel da ka samu mana tare. Yau zan tare da daddare. Ki duba yaudara ta ƴan mata, Allah ya isa. Yau za ta tare a gidan mijin. Kin ga yau mijinta zai sadu da ita ko? To sai ta kira wancan shi zai fara saduwa da ita. Da haka za su je hotel su yi awanni, ta ce ta tafi lalle. Duk wata amarya da ta ce ta tafi ƙunshi, ta tafi lalle, wallahi kan uwarta tafi ita kaɗai. Inda hali ko haɗa ta da yayanta na kishi. Da yawan su marasa kirki gidan samarin suke tafiya. Gashi yanzu lokaci na fitina, a zo a ɗauki yarinya a kai ta hotel a yi awa 3 da ita, a biya kuɗi a gama lalata ta. Haka za a zo a ɗebo jangwa a ba wa wannan mijin a wannan daren. Miskini ba wannan bai sani ba, wataƙila kuma ya mata ciki. Ka je ka yi tarbiyyar ɗan da ba naka ba. Duka ana wannan. Akwai yaran da a filin ɗaukar amarya ake ɗauke su a tafi su ɗaukar amarya. Wannan al'ada ta ɗaukar amarya da ake yi ya kamata a kashe ta a ƙasar Hausa. A kashe wannan aƙidar. Kawai samari matasa balagaggu, sai yaro zai wanko motarsa kawai ya zo ya faka wai za a ɗauki amarya. Su ta ɗiban yara ‘yan mata suna fita da su. Su kuma su zo su ta hawa wata kan wata saboda ba sa ganin mutuncin kansu. Su shiga a har gaban direba za su zauna, mutum uku mace uku budurwa sai ta zauna, ko kuma da abokin ango sai zo su haɗu su zauna a kujera. Wannan ba daidai ba ne, ba addini ba ne, maguzanci ne, rashin addini. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku gyara. Bayan wannan, ya ku yan uwana, daga cikin abubuwan da suke damun mu a cikin zaman aure, suke kawo mushkiloli da mutuwar aure, shi ne zazzafan kishi. Na zazzafan kishi. Kishi matsala ne, kishi illa ne, kishi fitina ce, ya ku iyaye na mata. Na'am, baka isa ka raba mace da kishi ba. Dole ne za ta zama tana da kishi, amma kishin rashin hankali, kishin kashe ‘yar kishiya, kishin zubawa ɗan kishiya shinkafar bera, kishin fushi da miji, na daina kula ka a shimfiɗa saboda ka ce za ka ƙara aure, kishin ƙin cin abinci, ƙin shan abin sha. Ki ga mace da wadata a gidanta da rufin asiri da komai da komai, amma wallahi azimu subhanallah, tana ramewa, tana kushewa, tana ƙeƙashewa saboda zazzafin kishi. Mu yi haƙuri da abin da Allah ya riga ya kaddara. Allah ya halatta wa ɗa namiji ya auri mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla taqulu. Allah cewa in za a aure a fara da biyu ma biyu. Kwanan nan ake ban labari wani ya zo zai aure, biyu ya ɗebo a rana ɗaya. Na ce Allah muku albarka na ƴan mata amare suka tare a rana ɗaya, amma da aka zo wajen tarewa aka yi sulhu. Wancan ta ce to ke tun da ke ya fara nema shi kenan, kin zama uwar gida, ni kuma na zama kanwar. Suka haɗa kansu, biyu ya aura a rana ɗaya. Ina irin wannan mata yau, ina suke? Amma wata ta zauna da kai, ta ci, ta ci, ta ci, ta ci duk abin da za ta ci, kuma ka buƙaci ka ƙara auren nan, ta shirya yaƙar ka. Akwai matan da sun kashe mazajensu a ƙasar nan saboda bala'in kishi. Ta ƙi cin abinci saboda kishi, ta ƙi shan abin sha saboda kishi, ta ƙaurace wa mijinta saboda kishi. Wani gida kawai ya zo yana gyara haka, yana gyaran gida. Wai me ake gyara? Wai me ya samu gidan da za a zo ana gyara shi yanzu? Ya ce ni ne gidana ba zan gyara ba? Eh, ai dole mu tambaya saboda mun san rashin amanar maza. Ya ce a to aure zan ƙara. To wallahi ba a gidan nan ba. A a a a a a. Zai ƙara aure, wai wallahi ba a gidan nan ba. Wata ce ta za a yi bala'i a gidan nan. Wata kuma cewa ta yi ta zo in ta isa. Iya raunin namiji, iya yadda za su yaƙe shi. Da haka ba ma goyon bayan ku akan wannan zazzafin kishi. Kuma ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne.
Ki kulla gaba tsakanin 'ya'yanki da 'ya'yan kishiyarki, ki hana 'ya'yanki haɗa kai da 'ya'yan kishiyarki saboda kishi. Ba ruwanku da su, maƙiyanku ne. A hajiya, ubansu fa ɗaya. Yaya za ki ce ba ruwansu da su? Yaya za ki ce maƙiyansu ne? Ba ku ba su. Wallahi in sake ganin ku da 'ya'yan ƴan wance, wallahi tallahi zan ɓata muku rai. A'a hajiya, ba ki da gaskiya, ba ki da addini, ba ki tsoron Allah. Yaya za ki raba 'ya'yan mai gidanki da 'yan uwansu? Za ki iya mutuwa, Allah ya sa wannan 'ya'yan kishiyarsu za su riƙe 'yan uwansu. Zai iya yiwa arzikin gidan a hannun 'ya'yan kishiya yake, ba a hannunki 'ya'yanki ba yake. Da ka ku daina wannan. Nana Aisha ta ce ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai kishi. Na'am, Nana Aisha tana da kishi, amma duk kishin Nana Aisha ta zauna da mata guda tara, ta zauna da mata guda 10, ta zauna da mata guda bakwai, ta zauna da mata guda biyar. Kishin Nana Aisha ya kai ga hatta ga Nana Khadija take wa kishi. Ku duba matsayin Nana Khadija, ita ce mata farko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzo Allah yana Khadija, Khadija, Khadija. Mana Aisha ta ce wai me ka damu? Ku ji kishi. Wai me ka damu? Wai me ka damu kake ta kiran Khadija, Khadija, Khadija? Ba Allah ya canja maka wanda ta fi Khadija ba? Annabi shi ma sai dan zafi ya ce wallahi Allah bai canja maka wanda ta fi Khadija ba, wallahi Allah bai canja maka wanda ta fi Khadija ba, wallahi Allah bai canja maka wanda ta fi Khadija ba. Wani lokaci idan aka motsa ka a gida, kai ma ya kamata ka dan motsa al'amura. Sai da Aisha ta yi shi. Kaga kin ga da ba ta faɗi wannan ba, da Annabi bai faɗa ba. To amma duk kishi na Khadija, kishi na Aisha ba sa gaba da abokin zaman sa wai ba ta magana da ita. Yanzu a ƙasar nan an gaya mana akwai matan da saboda kishi ba sa iya zuwa unguwa wuri guda. Motar mai gida, direba bai isa ya ɗauke su ya kai su unguwa wuri guda ba, wallahi ba zai yi ba. Taziya ba za a je a gidan malam, amma wallahi saboda ba sa zaman lafiya, sai dai direba mai gidan ya ɗauki wannan ya kai ta, ya dawo ya ɗauki wannan ya kai ta, kuma mai gidan ya yarda yana tafiya. Kuma idan za a je unguwa da shi ba a isa ba, sai dai ya tafi da ɗaya a je a dawo, ya kuma ɗauki ɗayar ma ya tafi da ita. Malam, waɗannan mutane suka samu wuri halin su wato ba kyau, sai dai addu'a. Ku gyara, ba daidai ba ne. Akwai wanda wallahi sai ta share shekara cur ba ta gaisa da abokin zamanta ba. Ina ruwana da ita? Ƙofar ta daban, banɗakin ta daban, kicin ɗinta daban, komi na daban. To me ya ginawa? Aikin banza, zaman wannan aure wane da wane ne? Tana kaza tana kaza. Haba da Allah ke. Kina wani kantsara, kina wani cike, kina rashin hankali. Burgewa ce ba kya magana da abokin zaman ki? Burgewa ne kina gaba da abokin zaman ki? Sannan abun tausayi, mai gidan da yake da irin wannan ɗabi'ar shi kuma kana gani a gidanka ana wani abu wai ba za ka iya gyarawa ba, ka zama namiji ba. Wani ya zo ya tarar suna doke doke a gida, wannan tana dukan wannan, wannan tana dukan wannan. Da ya zo sai na da babbar riga sai ce to yau ma kuna hanko ne, to Allah kiyaye, in kun gama hajiya kya kawo mu abinci na, in kun gama. Ya shiga ɗakin sa, ko raba su ba zai iya yi ba. Dan Allah iyaye na mata ku kiyaye, akwai abubuwan da yawa amma babu lokaci. Waɗannan abubuwan guda uku ko huɗu da na faɗa, ku riƙe su, zai taimaka muku wajen zaman lafiya. Ba ce kar ki kishi ba, dole ki nuna kishi wa mai gidanki, ki nuna soyayya, ki nuna ƙauna, kuma dole ne ki yi abin da zai nuna kina da daraja a wajen mijinki. Amma kishin rashin hankali, kishin gaba, kishin ƙiyayya, kishin rashin magana da miji, kishin rashin magana da kishiya, wannan ba addini ba ne, kuma addinin musulunci bai goyi bayan sa ba. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.